Kotun Ƙoli ta ce a gaya muku da cewa duka hukunci da kuma shari'ar da aka yi akan zaɓen Kano a baya a kotu duka ba a yi daidai ba kuma ba a kyauta ba. Kuma sun ce a tabbatar muku da cewa Abba Kabir Yusuf shine zababben gwamnan jihar Kano. Kamar ka gani, Justice Okoro shine ya karanto shari'a, ya ce the Court of Appeal was wrong in affirming the decision of the tribunal. Ya ce Court of Appeal, kotun ɗaukar ƙara, ta yi babban kuskure da tabbatar da hukuncin kotun tribunal. Suka ce ta ya za a ce a zabtarewa Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa da ya ci ta halak? Kamar da suka gani, kotun ƙoli akan abu biyu ta magana. Suka ce shin wannan kotun da ta zabtare ƙuri'un Abba Gida Gida tana da hurumin ta zabtare? Kuma sannan shin wannan kotun tana da hurumin ta binciki tabbacin cewa Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ne ko ba ɗan jam'iyyar NNPP bane ba? A ƙarshe da Justice Okoro ce ba hurumin kotu bane ta zabtare ƙuri'un mutum. Kun gani, ce the tribunal was wrong. Nan take yanko section 71 a inda ya ce a wannan hurumin a dawo da Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa. Sannan akan abu na biyu da ya faɗa, ya ce akan magana tabbacin Abba Kabir Yusuf ɗan NNPP ne ko ba ɗan NNPP bane ba. Ya ce wannan hurumi ne da ya kamata a tattauna shi kafin a yi zaɓe. Ba wai sai bayan an yi zaɓe ba, kuma wannan hurumi ba hurumin kotu bane. Nan take Justice Okoro ya fatali ya fartaki da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara da kuma kotun tribunal ta yi. A ƙarshe ya tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Daman kullum addu'ar da muke kenan, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da abin da ya fi alheri. Allah ya sa mu dace.